Min shaitan bismillahir rahim. Kun ga gidan cutar mutane, kun ga gidan cutar mutane. Kowa kuka gani ku dai in kuna zama tare shi, in dai ba biyayya muke ba yake muku ba, ku sai kun cuce shi ba. Iskancin da ɗan maimai ta yi, ta yi ɗan maimai ya ga gidan mutane iskanci, kuma yanzu shi ne kai ma wannan iskancin kake son kai ma ka ɗauko shi, wato iskancin da ɗan maimai gwada ma shi ne kai ma za ka zo ka zanki. Da haka za ku zanki rena mutane kuke tahiya, wato ku wato kuna gobara ku, wato in ba dai ku ka yi shari'a ba, duk wani mutum da ya zo ya magana ba daidai ne ba. Kuna zaune tare da mutum sai kun san cikin gidan shi, ku san komi nashi, ku ne maiya, ya zanki muku biyayya, yaƙin kula mu ce mishi. Mu kuma ba za mu biyayya ba, don haka nan ake so a rina mu ko ta halin ƙaƙa ko? A? To sai na ci uwar ɗan maima. Wanda ɗan maima ya kwanci da uwar su 70,000. Adadin shi ma sai ya kwanci da uwar su 70,000. Ari shi ne uban gayya ba? Shi ma sai ya kwanci da uwar su 70,000. Eh, ku san da wannan abu, ku san da shi, ba wai wani kuke ke, ku san da wannan abu. Ba ni ɓata lokaci abin da za a yi kenan. Eh, ku sani. Kuma da kake zuwa kake kakkare kakkare ɗanka, eh dole ka kare ɗanka. Dole, dole ne kai Garba, dole ka kare ɗan gidan gayya mana. Tunda abokin cuta ne, yadda ake yana cutar da mutane dole ka kare. Haka nan ne ko? To dole ku cuci mutane, wato kuna ganin ku ne manyan gari, duk kun dibi mutane duk sakarkari ne, kowa bai san abin da yake ba, ga yadda za a rina shi. A cuci mutum ko ta halin ƙaƙa, kuma ku ne manya. Shege ɗan shegiya ɗan gidan ayya. Da shi gayya ɗin. Kai in banda dai kai ɓacewar basira kai gayya mai can kuma. Ana maganar mutane ma a sa gayya ciki. Saboda Allah da Annabi ana maganar mutane ma a sa gayya, gayya mai can. Gayya mai can. Kai da kanka baka san abin da yake ciki ba, balle ga naka. A? To wannan abun naku za ku gane, za ku gane kuma. Sai kun gane shi. Za ku gane kuskuren ku. In kun yi daidai za ku sani, in ba ku yi daidai ba za ku sani. Amma bi iznillahi ta'ala sai kun ji a jikin ku. Ni na tabbata wannan abu duka ba za muku daɗi ba. Duk ku san da wannan abu, ni na san wannan abun daɗi ba za muku ba. Kuma sai kun gane kuran ku wannan abu. Ku sani. Ina dalili da mari daga zama sai abu, sai ku zo ku shiga abin da ba naku ba. Me ya ce na so gare ku? Ba kuna da ɗiyan ba, ɗiyan ku na ce ina so. Me zan da ɗiyan ku ma? Amma ka me zan da ɗiyan ku? Ina ganin ɗiyan ku na wuce ne, na wuce. Kuma ku zo ku shiga wurin ina ne, ina ne ina ku. To saƙo na yana son kuna kan mai gari ɗan maimai ya narka ma uwa tai sau 300,000, mai gari ɗan maimai da shi nake. Da ari uban gayya. Kuma ba wani abu kai duk in cikin ku dai makila ba sai da wani ba. Ba sai da wani ba, in dai makila ne gaba ɗaya ku ga uban kwanar kama uwa tai. Wannan kusan da wannan ka kai tunanin mata da nake ba sai da wani kaf ɗan ku dai wannan gobara na cakir ba wai sai da wani ba. Duk wannan dai ba gobara na cakir ce na ni na wani ci uban shanar kama uwa tai. Kowa ya sani ba wasa na hawa ƙiƙa haka ne. Can ba mu yi haka da ku amma tun da wanga abun ya zo haka ne yanzu. Can fa ba a yi ba. Amma yanzu tun da wanga abun ya zo gaskiya ba za na haƙura ba, haka ne abin da na ga dama shi zan yi. Dan ma kai tunanin wai inda kai ɗaya ne wane ya kaza ba wane ba duka ɗaya ne wajena.